Akwai abubuwa guda huɗu suna cikin al'ummata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai halaye guda huɗu waɗanda al'ummar Annabi ba za su bar yinsu ba. Manzon Allah ya ce kuma kafirci ne, la ya turkuna hunna, ba za su bari ba. Sai manzon Allah ya ce alfaharu fil ahsabi, alfahari da asali yana ciki. Mutum ya alfahari da asali, wa ta'an fil ansabi, da sukan dangantaka, a soki kabilar wani, wal istisqa'u bin nujum, da danganta saukar ruwan sama, alakanta saukar ruwan sama da taurari, wanne ya hatu, manzon Allah ya ce da ihu a bayan mutuwa. Waɗannan abubuwa guda huɗu in ka lura har yanzu suna nan. Za ka ga mutum yana alfahari shi Bahaushe ne, yana alfahari ba Filatani ne, yana alfahari Balarabe ne. Babu shakka kafirci ne. Wannan yana cikin Sahihu Muslim, yana Kitabul Jana'iz, babu ma yukrahu minan niyahati alal mayyit, hadisi na 1550. Asali shi alfahari, abin da yasa ake danganta alfahari da abin da baka mallaka ba a matsayin kafirci, saboda ba aikinka ba ne. Don haka yasa gasar kyau ya zamanto kafirci. A ce mata za su yi gasar kyau, wa tafi kyau? Saboda kyau ba aikinka ba ne. Kyau ba aikinka ba ne, aikin Allah ne. Ba ka alfahari da aikin wani. Idan ma za ka yi alfahari, ka yi da naka. Shin yaushe ne Allah ya shawara da kai zai halicce ka dogo? Yaushe ne Allah ya shawara da kai zai fitar da kai a Afirka? Yaushe Allah ya shawara da kai zai fitar da kai bakar fata, ko zai yi ka kyakkyawa ko mummuna? An taɓa shawara da kai? A Suratul Infitar Allah Maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Sai da ya danganta wannan kalma ta alkarimu makansa, sai da Allah ya yabo makansa, yake cewa kai ɗan adam, me ya ruɗe ka game da Allah mai yawan karimci gare ka? Allah shi ya karimci gare ka. Alladhi khalaqaka, ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita ka, fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. A kowace sura Allah ya gani ya masa, sai ya ɗora ka akai. Saboda haka ka dai fito ka ganka mutum, kamar yadda alade ya fito ya gan shi alade. Akwai bambanci tsakanin zaɓin? Shin ya zaɓa ne kafin Allah ya halicce shi alade? Kai zaɓi kai kafin Allah ya fito da kai mutum? Shi yasa da farko Allah ya kira kansa alkarimu, saboda ya nuna maka ba zaɓinka ba ne. Shi ne ya yi karimci, ya tsara halittarka fi ayyi suratin ma sha'a rakkaba. Duk wata surar da Allah ya kaddara sai ya fito da kai. Saboda ka kai dai ka ganka dogo ko gajere ko baki ko fari. To menene na gasa a kai? Wacce ce za ka yi gasa? Wancan da bai zo da kyau ba, waye yi shi? Waye tsara shi? Ra'ayinsa ne? Shawararsa ne? So kaga asali kafirci ne. So idan ma akwai abin da ɗan adam zai iya alfahari da shi, kamata ya zama aikinka, abin da kai ka aikata, to wannan shi ya kamata a ce ka yi alfahari da shi. Ai na gina masallaci, ai na makaranta, ai na koyar, ai na yi kaza, wannan ka yi ba shakka. Amma ko a hakan an ce nan ma bai dace ba. Me yasa? Saboda ba ka da tabbacin an karɓa. Ko da ka yi aikin, shi ma ba abin alfahari ba ne. Fakana haramun bil kulliya. Saboda ka yi zama alfahari gaba ɗayansa haramun ne. Me yasa aka ce haramun ne? A Suratun Nisa'i aya ta 36, Allah madaukake ce, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Inna Allah la yuhibbu, lalle Allah baya son man kana mukhtalan fakhura, duk wanda ya kasance mai takama da alfahari, Allah baya son shi. A Suratul Luqman aya ta 18, Allah madaukake ce, wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhurin. Allah baya son duk mai takama mai alfahari. In ka lura a Suratul Nisa Allah ya ce kulla, Man kana. A suratul Luqman Allah ya ce kulla mukhtalin fakhurin. A suratul Hadid aya ta 23 Allah ya ce wala tafrahu bima atakum. Za a dawo kan dukiya kenan. Dukiyar ma da aka ba ku, kar ku yi takama da ita. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhurin. Allah baya son duk mai takama, mai alfahari. So idan aka sa kulla kulla cikin Alkur'ani, saboda haka duk alfahari ba shi da kyau. Idan mutum zai alfahari da wani abu, to hakika ya ɗauki tafarki na shiɗan.